Matasan yankin Ogoni sun yi barazanar yanke bututun mai da ke yankin. Kakakin majalisar wakilai ya janye ƙudurin dokar da ya tanadin hukunta waɗanda suka kasa rera taken Najeriya. Sannan a ƙetare, zanga-zanga ta ɓarke kan kisan gillar da aka yi ma wata likita a can ƙasar Indiya. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sanyin safiyar wannan rana ta Alhamis, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. 10 ga watan Safar na shekara 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 15 kenan ga watan Agusta na shekara 24 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shadkwatar tsaro ta ƙasa ta ce baza sojoji masu yawan gaske zuwa gonaki da ke arewacin ƙasar nan, musamman ma yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Daraktan yaɗa labarai na rundunar, Major Edward Buba, shine ya bayyana hakan a jiya. Ya ce tun farkon faduwar damina aka fara tura sojoji domin kula da gonakin manoma. To sai dai kuma bai bayyana ta hakikanin yawan sojojin da aka tura zuwa gonakin ba. A cewarsa, an tura dakarun sojin ne domin tabbatar da ba da kariya ta musamman ga manoma daga fuskantar har-har 'yan bindiga da 'yan ta'adda da kuma sauran miyagun masu aikata laifuka, domin ganin sun samu yabanya mai albarka. A ranar Litinin ne shi ma sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya ce jami'an 'yan sanda sun fara sintirin gonakin al'umma domin kare ƙarfafa gwiwar manoma. Wannan matakin dai na zuwa ne a yayin da Najeriya ke fuskantar tsawwalar tashin farashin kayan abinci da ba a taba ganin irinsa ba, wanda ya kai kaso 40.87 cikin 100, kamar yadda alƙalma da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a watan Yunin bana.
To a wani ɓangaren kuma, ya zama wajibi ga manyan 'yan kasuwa da ke shigo da kayan abinci cikin Najeriya, wanda za a ci gajiyar matakin janye masu biyan haraji kan shigo da nau'ikan wasu kayan abinci, su riƙa sayar da kaso 75 cikin 100 na kayan abincin da suka shigo da su cikin ƙasar nan a kasuwannin da aka amince da su. Hukumar hana fasakowar ta ƙasa ta ce matakin janye biyan harajin zai ɗauki tsawon watanni 6, wanda hakan zai taimaka wajen shigar da kimanin naira biliyan 188 da miliyan 400 a matsayin biyan tallafin shigo da kayan abinci domin samarwa 'yan ƙasa sauƙi. A bisa bayanan da hukumar ta kwastam ta fitar a jiya, dole ne a riƙa sayar da akalla kaso 75 cikin 100 na kayan abincin da aka shigo da shi Najeriya cikin kasuwannin da aka amince da su, wanda hakan zai ƙara bunƙasa harkokin cinikayya da sauƙaƙa farashi a tsakanin 'yan kasuwa.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta koka kan tilin kuɗin wutar lantarkin da jami'o'in ƙasar nan ke biya, wanda suka kesta cewar suna kaiwa naira biliyan 275 a kowace shekara, biyo bayan ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi. Shugaban ƙungiyar ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya buƙaci a sauƙaƙa kuɗin wutan da jami'o'in ke biya a yayin da kuɗin ya ƙaru da kaso 300 cikin 100, wanda a kowane wata yake haura naira biliyan 21. Jami'o'in suna kan rukunin layin wuta na A da B, wanda a nan ne ake samun wutar lantarki da kimanin sa'o'i 20 a kowace rana. To sai dai shugaban ƙungiyar ta ASUU Osodeke ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta kamanta yin gaskiya da adalci ga kowa akan tsarin. Ya ce kamata yi duk waɗanda suke amfana da tsarin wutar lantarki a riƙa cajin su bisa kan ainihin abin da suke sha na wutar lantarki, a maimakon yi musu kuɗin goro ko kuma samar musu da wasu mabambantan tsare-tsare.
To hakan na zuwa ne yayin da gwamnatin tarayya take shirin ɗaukar sabbin malaman makaranta har 3,500 waɗanda za a tura su makarantun haɗaka na gwamnatin tarayya domin yin aikin koyarwa. Ƙaramin ministan ilimi Dr. Yusuf Sununu shine ya bayyana haka wani taron ƙara wa juna sani na tsawon kwanaki 2 da aka shirya masu ruwa da ke a ɓangaren ilimin manyan makarantu sakandare a Najeriya. Sununu ya ce ɗaukar malaman zai taka muhimmiyar rawar gani wajen inganta fannin ilimi. Shi ma a nasa ɓangaren, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya buƙaci a sake fasalin manhajar koyarwa ta manyan makarantun sakandare a Najeriya domin ta yi gogayya da ci gaban zamani. Abbas, wanda ya samu wakilcin shugaban kwamitin ilimin bai ɗaya na majalisar wakilai Mark Osani, ya ce ya yi tsokaci kan irin matsalolin da manyan makarantun sakandare ke fuskanta, wanda ya haɗa da ƙarancin malaman da suka cancanta da rashin kuɗi da kuma kayan koyarwa.
A nan kuma, Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya ce sukar da yi wa shugaban ƙasa a kwanan nan kan batun zanga-zangar nuna damuwa da rashin shugabanci na gari a Najeriya ya yi ta ne bisa gaskiya.
Gwamnan ya bayyana matsayar tasa ne a yayin fara taron majalisar zartarwar jihar a jiya Laraba. Idan ba a manta ba, gwamnan ya ce manufofi da shirye-shiryen shugaban ƙasa mai ci ba sa yi wa 'yan Najeriya daɗi, sannan kuma jawabin da shugaban ƙasar ya yi a kiran dakatar da yin zanga-zangar a matsayin wani jawabi wanda babu komai a cikinsa. Wasu daga cikin jagororin 'yan siyasa a jihar, cikinsu har da tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara, sun soki gwamnan kan kalaman da yi. To sai dai a jawabin da ya gabatar a yayin zaman majalisar zartarwa na jihar na jiya, gwamna Bala Muhammad ya ce kamata ya yi a kalli jawaban nasa a matsayin wata faɗakarwa ga gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci akan irin koken da 'yan ƙasa ke yi.
To daga Bauchin bara mu lola zuwa Abuja, inda kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya janye wani ƙudurin doka neman hukunta duk wanda ya kasa rera sabon taken Najeriya, bayan da ƙudurin ya haifar da martani da kuma zazzafar muhawara. Kakakin majalisar ya shiga tsakani kan ƙudurin wanda ya haifar da cece kuce tun bayan da ya tanadin hukuncin ɗaurin shekara 10 akan waɗanda suka kasa rera taken Najeriya na Najeriya We Hail Thee. Wata sanarwa da kakakinsa Musa Krishi ya fitar ranar Laraba ya sanar da janye ƙudurin dokar bayan yin dogon nazari kan abin da zai haifar. Sanarwar ta ce matakin ya nuna irin jajircewar kakakin majalisar wakilan wajen tabbatar da cewa majalisar ta kasance mai kare muradan al'umma.
Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewar wasu 'yan daba sun kai farmaki harabar babbar kotun jihar Kano tare da yin barna, inda suka yi awon gaba da wasu muhimman takardu da suka shafi zargin cin hanci da rashawa da ake wa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Gwamna Abba Kabir Yusuf shine ya tabbatar wa manema labarai hakan a lokacin da ya kai ziyara a kotun domin tantance irin barnar da aka yi. Ya samu rakiyar babban mai shari'a da kuma kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dederi da babban magatakardan kotu Abdullahi Ado Bayero da kuma sauran manyan jami'an shari'a. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya raba manema labarai, inda gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana harin a matsayin wani yunkuri na daƙile yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman ma binciken da ake yi wa Ganduje, tsohon gwamnan jihar ta Kano.
To daga zargin 'yan daba da wabce takardun shari'ar da ake wa Ganduje sai mu tafi can Abuja, inda gwamnatin tarayya ta samar da wata manhajar wayar hannu wadda aka samar domin matasa su riƙa kai rahoton aikata laifuka a yankunan da suke zaune a cikin su. Shugaban hukumar wayar da kai ta ƙasa Isa Lalare Onelo shi ne ya sanar da haka jiya yayin wani taro da manyan shugabannin kafofin yaɗa labarai da editoci a cibiyar yawon buɗe ido ta ƙasa da ke Abuja. Shugaban, wanda ya samu wakilcin daraktan sashen yaɗa labarai na hukumar Paul Odini, ya ce matasa sun san irin ɗanbin shirye da gwamnati ta yi masu tanadi, to da za su mayar da hankalinsu a kansu ne maimakon da wata tarzoma.
Hakan na zuwa ne daidai lokacin da jagoran matasan yankin Ogoni da ke can jihar Rivers suka yi barazanar katse batun bututun tura mai, inda suka yi zargin cewa gwamnatin tarayya ta ki baiwa al'ummar wannan yankin aikin, inda Teddy Green, da kasance shugaban ƙungiyar matasan yankin Ogoni, a lokacin da ke tattaunawa da manema labarai a birnin Fatakwal a jiya Laraba, ya yi zargin cewa Ogoni wuri ne wanda mafi akasari rijiyoyin mai suke wannan yankin, to amma duk da haka ba sa cin moriyar amfani da kuma kuɗaɗen da ake samu daga mai, inda bayyana cewa a duk kaf yankin Niger Delta an fi samun rijiyoyi mai a yankin na Ogoni, amma kwata-kwata ba su amfana, inda suka bayyana cewa sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 14 da ta magance sannan ta sauya matsayin ta ɗauka na bai waɗansu mutane aikin samar da bututun man daga yankin na Ogoni.
Tun nan gaba kaɗan za a jadda ɗan wasa Kylian Mbappe ya fara taka leda kenan da kafar dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙarfe 6 da mintuna 9 a Garo da ke ƙaramar hukumar Kabo a nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. To labaran barka da su ba ke sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Bara mu tsallaka ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana ɓarkewar cutar ƙyandar biri a wasu sassan Afirka a matsayin abin da ke buƙatar samun kulawar gaggawa ta fannin kiwon lafiyar jama'a. Cutar da ke sauran yaɗuwa wacce aka fi sani da cutar ƙyandar biri ta kashe akalla mutane 450 a lokacin da ta ɓara bulla Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Yanzu haka ta yaɗa sassan tsakiya da gabashin Afirka. Ko masana kimiyya sun damu da yadda sabon nau'in cutar ke saurin yaɗuwa da samun yawan mace-mace.
Daga can ƙasar India kuwa, daban dabatar mata a yammacin jihar Bengal sun fara gudanar da tattaki na musamman a daren jiya akan tituna, inda domin nuna damuwarsu da fyaɗe da kuma kisan da aka yi wa wata likita a wani asibitin gwamnati da ke Kolkata a makon jiya. Tattakin na daren jiya ya biyo bayan zanga-zangar ta kunno kai tun a ƙarshen makon jiya sakamakon cin zarafi da kuma kisan gillar da aka yi wa likitar mai shekara 31 a ranar Juma'a da ta gabata. Ga alama matan sun amsa kiraye-kirayen da aka riƙa yi musu a shafukan sada zumunta na fitowa domin yin tattaki a cikin birnin Kolkata da kuma faɗin jihar ta Bengal a ta yamma a daren jiya. An kuma gudanar da zanga-zangar a wasu biranen Indiya da dama kamar Delhi da Hyderabad da Mumbai da Pune a da mu.
Gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum ya ci tashar sauke kaya ta kan tsandauri ta Jauro da ke Maiduguri a jihar Borno za ta fara aiki a watan Disamba. Zulum ya bayyana haka ne jiya lokacin da ya kauta ziyarar shalkwatar hukumar sufurin jiragen ruwa ta ƙasa da ke Afafa a can Lagos. Ya ƙara da cewa ta hanyar samar da tashar sauke kaya ta kan tudu, jihar za ta magance matsalar rashin aikin yi a tsakanin matasa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Kylian Mbappe ya zira ƙwallonsa ta farko a kuma wasansa na farko yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta lashe kofin UEFA Super Cup a karo na shida bayan da doke Atalanta da ci 2-0 a daren jiya. Dan wasa Ademola Lookman ya shafe mintuna 90 yana taka leda a wasan na jiya da kungiyarsa ta Atalanta ta buga da Real Madrid. Yanzu Real Madrid ta lashe kofin UEFA Super Cup na shida, inda ta wuce Barcelona da ke da guda biyar da kuma AC Milan wadda ita ma take da guda biyar.
To a rana mai kamar ta yawa shekara 2014, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana buƙatar samar da wani sauya ɓangaren tafiyar da harkokin albarkatun mai da iskar gas a Najeriya domin ta zama jagaba tsakanin sauran ƙasashen Afirka. Masu aro, iyakar abin da ya samu kenan cikin labaran, su dai kafin mai sallama ga Binta da jerin wasu daga cikin kanin labaran.
Tun da farko an ji cewar an baza dakarun soja zuwa yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya domin kula da gonakin manoma. Matasan Ogoni sun yi barazanar yanke bututun mai da ke yankin. Kakakin majalisar wakilai ya janye kudirin dokar da ya yi tanadin hukunta waɗanda suka kasa rera taken sabon Najeriya. Sannan da kaya ƙetare kuwa, zanga-zanga ta ɓarke kan kisar gillar da aka yi ma wata likita a ƙasar Indiya.
Hadari malfar duniya. Hadari malfar duniya kar maganar kenan wannan rana. Madadin Kolawole Omoni da ya tace labaran, suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon.